Sakataren tsaron Supreme Leader Mojtaba Khamenei ya fitar gargaɗi wa ƙasashen Gulf, yana magana akan cewa yayin da lokacin da ƙasar Amurka ta sa takunkumi, ta fitar da sabon takunkumi akan cewa duk wanda suke da alaƙa, suke alaƙoƙi na kasuwanci, na cinikayya da ƙasar Jamhuriyar Musulunci, to za a tafka musu takunkumin da ba su taɓa gani ba su ma. Shine wannan sakataren, ko in ce wannan ma ba ma sai na kira shi sakatare ba, kowa ya san fuskar sa, mai suna Mohsen Reza, yake magana, yake gargaɗar ƙasashen Gulf akan cewa in dai suka haɗa kai su ma suka maka irin takunkumin da Amurka ta buƙace su su taɓuka, to ai kuwa za su kawo ƙarshen tattalin arzikinsu gabaki ɗaya. Dama dukan suna relying da mashigar Hormuz. To ta yi alwashin cewa duk wanda ya yi joining ɗin Amurka, suka zo suka haɗa kai da Amurka, aka sa wannan takunkumin da zai nukusar gabaki ɗaya tattalin arzikin Amurka, tattalin arzikin Jamhuriyar Musulunci, to sun yi alwashin dukkansu sai sun hukunta su. Sun ce har duniya ta naɗe ba za su ƙara barin su ba su shigo da kaya ta ƙasa, ta sama, ta ruwa, ba za su ƙara barin su shigo da kaya ba har abada. Abin da suka ɗau alwashi kenan. Dama Iran ta ce za ta shiga sabon salo na karin yadda za ta dinga aukowa ta hanyar da suka yaƙe ta. Duk ta hanyar da wayannan ƙasashen Gulf suka yaƙe ta, su ma ta wannan hanyar za ta yaƙe su. Dama su Amurka da Isra'il su an daɗe da sa musu takunkumi tunda aka kulle Hormuz ɗin nan, ba a barin jiragen su na ruwa kwata-kwata su wuce, kowane iri na kasuwanci ne, na menene, ba za a taɓa barin su wuce ba. Wannan dai gargaɗin da Mohsen Reza yi gargaɗi ne wanda in dai aka yi shi cika shi ake, ba a yin gargaɗi kurin a faɗe ta a fefa a wuce, ba kamar irin su Erdogan ba. Su wannan suka yi gargaɗi, suka faɗa, suka ce su aikata kaza, to za su aikata. Don haka ƙasashen Gulf a kiyaye.
Shugaba Trump na Amurka ya ce za su tsige shi idan ya gaza ko jam'iyyarsa ta Republican ta gaza cin zaɓe na tsakiyar wa'adi wanda za a yi a watan Nuwamba. Wato shugaba Trump na Amurka, wannan jaridar The Telegraph ne ta ruwaito cewa shugaba Trump na Amurka ya ce, "I will be impeached if I lose the midterm election." Wato za a tsige shi a majalisar dokoki na Amurka da suka hada da majalisar dattawa da majalisar wakilai na Amurka. Wato yaƙin nan na ƙasar Iran da Amurka ya fito da abubuwa da daman gaske masu girma, wanda rinjaye da shugaba Trump na Amurka yake da shi a majalisar wakilai ba ƙaramin taimaka masa yi ba wurin gudanar da wasu al'amura, duk da an kakkaɗa ƙuri'a na ƙin amincewa da yaƙin, amma shugaba Trump ya bijire. Idan a majalisar dattawa na Amurka aka zamanto jam'iyyar Republican na da kujera 50, jam'iyyar Democrat na da kujera 50, to dole jam'iyyar shugaba Trump na Amurka ta samu rinjaye, saboda mataimakin shugaban ƙasar Amurka a yaushe yana tsayawa ne a matsayin sanata. Amma idan aka yi kankankan kenan. Amma idan jam'iyyar Democrat ta samu kujera 51, jam'iyyar shugaba Trump na da 49, to jam'iyyar Democrat ita take da rinjaye. Haka a majalisar wakilai. To duka yanzu rikicin da ake ciki tsakanin Democrat da Republican, jam'iyyar ta Democrat tana ƙoƙarin karɓe rinjaye ne a majalisar wakilai da dattawa. Shi yasa shugaba Trump na Amurka yake cikin ruɗu. Ya yi kira ga 'yan jam'iyyarsa ta Republican su fito su kaɗa ƙuri'a a wannan zaɓen cikin wa'adin, tamkar za a yi ƙuri'an jin ra'ayin jama'a ne. Ya yi kiransu da idan fa ya rasa majority ko rinjaye a majalisu, za a
Ba ƙida bace ta ɗan Nijar. Bai kamata a ce yau ɗan Nijar an samu cikin ƙasa akwai ɗan Nijar kinda za a ɗaukar kuɗi kaɗan daga daudar duniya a bashi za a shigo a cuta ma ƙasa kai. Wa iyazu billahi. Yaushe ne ƙasar Nijar ta yi lalacewa akan hakan ga? Baka da imani ne? Shin baka ji abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba? Wala ta'assadu, kar ku yi hasada juna. Wala tabaghadu, kar ku yi gaba da juna. Wala tadabbaru, kar ku juya ma junan ku baya. Wa kunu, ku kasance ibadillahi, bayin Allah, ihwanan, ɗan uwan juna. Amma da haka dukkan juya ma haka aka baka kaɗan daga kalilan daga daudar duniya, aka shigo cikin ƙasar ka ana tabka asha, kuma kana zaune kana jin daɗi. Allah ba za ya barka ba, kuma za ka haɗu da hushin Allah subhanahu wataala, kuma dukkan 'yan ƙasar Nijar ba za su yafe maka ba.